Hattara dai uwar gida da mai gida. Wannan bayani na masu aure ne, kada wadda baya da aure ya saurari wannan bayani nawa. Yar uwa, yadda zaki gamsar da mijinki wajen jima'i. Yadda zaki sa mai gida sumbatu. Gamsar da miji a jima'ince ya fi sauƙi wajen gamsar da ya mace. Duk da cewa dukkanin da halittar da aka yi ba mace a jima'ince, su ma mazan suna da irinta. Kamar yadda ake samun harajin namiji, haka nan ma ake samun harajin mace. Yadda ake samun mazan da suke jimawa babu gajiya a lokacin jima'i, haka ma ana samu ga 'ya'ya mata. Ana samun maza da mata ragwaye a wajen yin jima'i, da kuma waɗanda sam jima'in ma bata dame su ba. A dukkanin jinsin nan guda biyu, akwai wasu mazajen wanda ba su cika son doguwar yin wasan motsa sha'awa ba, wasu kuwa suna buƙatar lokaci mai tsawo ana yi musu wasa, duk da macen ta fi namijin buƙata, wato ta fi shi buƙatar a yi wasan motsa sha'awar, domin kuwa tana son a yi ta mai tsawo. Abu na farko da mace ya kamata ta fahimta a tattare da mijinta shine abin da ya fi buƙata a yayin motsa sha'awa na wasanni da kuma lokacin kwanciya irin na jima'i. Domin kuwa akwai inda da zarar mace ta taɓa wa mijinta, maimakon ta motsa mishi sha'awarsa, sai kawai sha'awar tashi ta gushe, ya ji gaba ɗaya baya jin sha'awar. Haka nan ma a kwanciyar jima'i yana da kyau ki fahimci irin yanayin da kwanciyar da mijinki yake so. Shi yasa malamai na jima'i suke cewa sanarwa a jima'i yana da matuƙar alfanu ga ma'aurata, domin ta hanyar ce za su iya fahimtar abubuwan da suke buƙata a yi musu kamin lokaci da kuma bayan jima'i. Akwai wasu mazan da zarar mace ta fara yin wasa da su, nan da nan suke gamsuwa ba tare da sun shige ta ba. Tana fara wasa da su, nan da nan za ga sun fara kyarma, suna nishi har sun yi releasing, wato maniyinsu ya fita. Sannan kuma akwai waɗanda da zaran azzakarinsu ya shiga shi kenan, kuma sun yi zuwan kai kenan. Sannan kuma akwai mazan da suke ɗaukar lokaci mai tsawo suna yin jima'i da mace kafin a ce sun yi releasing. Wasu mazan kuwa a lokacin da suke kawowa, a lokacin ne gabansu, wato azzakarinsu, ke ƙara yin ƙarfi har sai sun kawo sama da biyu ko ma biyar kamin suke gamsuwa da mace. Ya'yar uwata, ke naki mijin yaya yake? Domin kuwa dole sai kin fahimci yadda yake kamin ki iya gamsar da shi. Sai dai maza masu wuyan sha'ani a jeren mazan da na ambato su ne masu saurin kawowa da kuma masu ɗaukar lokaci mai tsawo suna gurzar mace ba su gamsu ba. Sai dai kuma da zarar mace ta samu ilimin sarrafa waɗannan mazan, to ta gama da su. Maza masu saurin kawowa su ne mazan da suka fi cutar da matarsu, domin kuwa wata matan sai ta gurzu sannan take kawowa sannan ta gamsu. Nan kuwa matsalar irin waɗannan mazan yana tattare ne ko dai suna da cutar da suke buƙatar ganin magani a wajen likita, ko kuma sabbin shiga ne, wato mazan da suka yi aure sabo-sabo, irin waɗanda suka jima ba su yi jima'i ba. Sai dai kafin mu fara kawo muku waɗannan cikakken darasin, zai fi kyau mu fara da hanyoyin da za ki fara motsawa mijinki sha'awa cikin sauƙi. Domin kuwa muddin namiji bai da sha'awar yin jima'i da ke, to babu yadda za a yi ku yi jima'in, ballantana kuma ki gamsar da shi. Don haka matakin farko shine ƙoƙarin fahimtar hanyoyin da mace za ta iya motsawa mijinta sha'awa, wato ta motsa mashi sha'awarsa cikin sauƙi, ko da bai da buƙatar yin jima'in, da zaran ta motsa masa zai ji yana buƙatar ta. Masu sauraro, ku biyo mu a darasi na gaba da shi ya kamata za mu fara. Domin kuwa namiji yana da wurare daban-daban wanda ya kamata mace da zaran ta taba za ta motsa mashi sha'awarsa. Sannan yana da wuraren da za ta iya gamsar da shi ba tare da ya kwanta da ita ba. Ya ke yar uwata, ki yi ƙoƙari ki san yadda za ki yi ma namijinki, ko in ce ki yi ƙoƙari ki san menene namijinki yake so kafin ya fara yin jima'i da ke. Wannan hanyoyi mai sauƙi ne da zaran kin fahimci abin da yake buƙata a gare ki. Kasance tare da mai gida ko da wani lokaci, babu kyama sannan kuma babu kunya. Addinin Musulunci ya zo mana da abubuwa masu sauƙi, sai dai idan mun kauce sai mu ga wahalarsa.
Idan har muka bi abinda manzanmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo mana da shi, duk wannan abubuwan ba za mu samu wahalarsa ba. Ya yar uwa, ki duba duk abin da kika yi ga mijinki, lada za ki samu, babu tsoro, sannan kuma babu kunya, naki ne kuma mallakinki. Idan har mai gida yana cikin gida, ki kasance tare da shi, ki yi ƙoƙari ki koyar da shi abubuwa wanda za ki riƙa faranta mishi. Shi kanshi wannan hanya shi ma na gamsarwa ne. Idan ya zo gida yana zaune, ke ma ki zo kusa da shi ki zauna, kuna ɗan hira, kina yin ƙoƙarin cire mashi abin da ba kya gani a jikin shi. Wannan abubuwa ne mai sauƙi, amma da zarar mun ce mun kauce, za mu ga yayi mana wahala. Sannan kuma idan kun zo wajen yin jima'i, tallafawa wajen yin jima'i ba wai miji kaɗai ba ne. Mace za ta bari yana ta gwatso a kanta. A duk irin yanayin kwanciyar da zai baiwa mace damar ta motsa jikinta, to idan za ta tallafa wa mai gida, wannan ma yakan samar da jin daɗi, maimakon mace na kwance kawai ba ta yin motsi, ta yi kwance kawai kamar gawa. Waɗannan su ne wasu muhimman abubuwan da za a iya kawo su a fili da suke sa namiji da daɗin yin jima'i da matarsa. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe. Bayan ku danna subscribing, ku danna ƙararrawan alaman da zaran sababbin sakonnin mu sun shigo ku same su kai tsaye.